Kanada ta bayyana jam'iyyun siyasar Najeriya PDP da APC a matsayin ƙungiyoyin ta'addanci wanda suke tauye haƙƙin ɗan ƙasa yayin gudanar da zaɓuka.
Da ɗan gari akan ci gari. Shi wannan mutumin da ya shigar da wannan ƙara mai suna Douglas Egharevba tsohon ɗa ne ga wayannan jam'iyyu guda biyu. Irin wannan abin ne 'yan Najeriya suke fita ƙasashen waje suke faɗar abubuwa marasa daɗi ga ƙasar Najeriya.
Jam'iyyar PDP ta kaddamar da kwamitin mambobi 44 da zai duba batun rabon mukaman shugabancin jam'iyyar yayin da ake shirin taron zaɓen shugabannin a nan gaba.
Kuma amfanin hamayya a siyasa shine a sa ita gwamnati mai ci ta haifar da ɗa mai idon. Kai ko lokacin naƙuda bai zo ba na yi waɗannan ta haifar da shi. 'Yan ƙasa su ji daɗi.
Jam'iyyun ne shugabanninta na ƙasa da na jihohi da na kusan ko'ina a san abin duniya suka kwaɗaita don samun wani abun kalaci daga wurin gwamnati mai ci, suka zama yaran gwamnati mai ci.
Shugaban hukumar zaɓe na Kano INEC ya ce babbar barazanar da zaɓen Asabar ɗinnan ke fuskanta shine matsalar tsaro bayan rahotannin ganin 'yan daba ɗauke da muggan makamai na tsoratar da waɗanda za su kaɗa ƙuri'a.
'Yan ta'adda mutane na yawo da gora da makamai da su mai a wuraren da ake abin nan, so wannan wani abu ne mai damuwa, shi zai sa ma masu son su kada ƙuri'a sai su ce a to tunda abin haka ne bari mutum ya zaman shi.
An ci gaba da jan layi tsakanin ahalin siyasar gidan Sanata Barau da kuma waɗanda suka yi imani da tafiyar ɗan takarar gwamnan Kano Dr. Nasir Yusuf Gawuna.
Muna tunatar da mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya yadda kake yin abubuwan raya ƙasa da aikin gina ɗan adam da aikin kyautata ma 'yan jam'iyya. Lallai ka duba wannan roƙo da ƙungiyar dattawan Arewa da masu riƙe da sarautar gargajiya na yankin Kano ta Arewa.
To shi kuma wannan sanatan akan bukatarsa ya yadda a je a ɗebo masa 'yan TikTok, 'yan nanaye, 'yan Kannywood a tasha su je su wanke shi.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Wata kotun tarayya da ke Kanada ta tabbatar da hukuncin da hukumar shige da fice ta ƙasar, wato Immigration Appeal Division, inda ta bayyana jam'iyyun siyasar Najeriya PDP da kuma jam'iyyar APC a matsayin ƙungiyoyin ta'addanci sakamakon bayanan da suka danganci abubuwan da suka faru a zaɓukan shekarar 2023 da na ƙananan hukumomi a shekarar 2024, inda aka danganta jam'iyyun da tsoratarwa da kisan magoya baya 'yan adawa. Kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Fuwan Ngo ta yi wannan furuci ne yayin shari'ar wani ɗan Najeriya mai neman mafaka a ƙasar, wato dai Douglas Egharevba, wanda aka ce kasancewarsa mamba na jam'iyyar APC na nufin bai cancanci samun mafaka a Kanada ba. An ce ko da yake babu hujjar cewar shi kansa ya aikata waɗancan laifuka, kasancewa cikin jam'iyyun da aka alakanta da irin waɗannan ayyuka ya isa ya hana shi waccan mafaka. Rahoton kotun ya nuna cewar a cewar IAD, dukkanin jam'iyyun biyu sun kasance suna da hannu a fasa akwatunan zaɓe da kuma gudanar da satar ƙuri'u da tsoratar da masu jefa ƙuri'a da kuma tashin hankali wanda ya kai mutuwar mutane da dama. An bayyana cewar waɗannan lamura sun daɗe suna faruwa har suka zama wani tsari a cikin jam'iyyun wannan ƙasa. Dukkanin ɓangarorin jam'iyyar PDP da APC sun yi watsi da wannan hukunci, inda APC ta ce kotun Kanada ba ta da hurumin bayyana jam'iyyun siyasa da aka amince da su a Najeriya a matsayin ƙungiyoyin ta'adda. Kakakin APC na ƙasa Ajibola Basiru ya yi kira da a yi watsi da wannan hukunci, yana mai kiran alƙalin kotun mara ilimi kan tsarin siyasar Najeriya. Masu sharhi dai sun bayyana cewar hukuncin na iya kawo tasiri mai tsanani ga mutuncin siyasar Najeriya idan duniya, tare da yiwuwar hana 'yan siyasa samun mafaka a ƙasashen waje. Haka kuma masanan sun ƙara jaddada muhimmancin gyaran tsarin zaɓe da yaƙi da tashin hankali lokacin gudanar da zaɓuɓɓuka don kare martabar Najeriya. Kamar yadda shugaban ƙungiyar SERSAC Comrade Umar Hamisu Kofar Na'isa ke waɗannan kalamai.
Da ɗan gari akan ci gari. Shi wannan mutumin da ya shigar da wato wannan ƙara mai suna Douglas Ebareba tsohon ɗa ne ga wa'innan jam'iyyu guda biyu, kuma yanzu aka yana zaman neman mafaka a wato ƙasar Canada. Irin wannan abin ne 'yan Najeriya suke fita ƙasashen waje suke faɗar abubuwa marasa daɗi ga ƙasar Najeriya, duk da ya biyo bayan irin wato kamun ludayin shugabannin Najeriya kuma irin zamantakewar da ake a Najeriya. Babu shakka abubuwa guda uku wannan hukunci yake nunawa. Na farko, rigingimun da suke faruwa a cikin zaɓe, abinda su ma shi ma alƙalin ya yanke hukunci akan cewa an samu jam'iyyar PDP da laifukan zaɓe a shekarar 2003 da kuma abin da ya faru a zaɓukan ƙananan hukumomi shekarar 2004, sannan kuma da rigingimun da yake faruwa na wato shugabanci a cikin wa'innan jam'iyyu. Tun yayin da aka tashi wani abu na zaɓen shugabanci a cikin jam'iyyu akan samu irin wannan abu. Sai kuma matsaloli na wato membership, matsaloli na waɗanda suke su mambobin jam'iyyar, da kuma wato yadda ake amfani da harkoki na shari'a ana samun wato samar da rigingimu a cikin zaɓe. Sai kuma ƙwarai da gaske wani abin ya nuna irin matsala da watakil ka iya faruwa tsakanin Najeriya ko kuma alaka ta diplomasiya tsakanin Najeriya da wato ƙasar Canada, ganin cewa kotu a ƙasar Canada ta alakanta Najeriya da wani abu. Ko shakka babu wannan ka iya taɓa wato dangantaka ta ƙasa ƙasa take tsakanin Najeriya da Canada. Bugu da ƙari, duniya ga baki ɗaya ta kalli Najeriya a matsayin wata ƙasa da ba a tafikar da tsarin demokuraɗiyya yadda ya kamata. Najeriya ce kusan ƙasa ake ganin tana kan gaba gaba can abin da ya faru a ƙasar Nijar da Mali da Burkina Faso bayan an yi juyin mulkin soji, aka ji shugaban Najeriya ana Najeriya tana ƙoƙarin neman ta tsaya ta katsalandan domin dawo da mulkin demokuraɗiyya a ƙasashen guda uku da suka yi hamɓarar da mulkin farar hula. To mai bunu a jika ne yake shirin kai ɗaukin gobara. Muna da matsaloli mu ma a cikin gida. Wa'annan jam'iyyu a manufofinsu kansu ya gaza. Dukkanin wa'annan jam'iyyu tamkar a iya cewa ƙwarya sama ce take dukan ta ƙasa, ba wai dan su ma ragowar jam'iyyu da suke tasowa ba su da nasu wato guntun kashin ba, duk dai su ne din. In kai magana jam'iyyar ADC, wanda suka ci wato zamanin mulkin APC da suka ci zamanin PDP, su ne da suke shirin kafa wata jam'iyya ta haɗaka. To lokacin ne da kamata su al'ummar Najeriya su duba wanda ake tsayawa matsayin 'yan takarkaru a kowace jam'iyya, ko a cikin su wayannan jam'iyyun APC da PDP ne, wanda ake ganin ya cancanta ya kamata a bashi wato ƙuri'a ya gwada, sai a bashi. Amma wato lokacin da mutane lalle sai sun waye akan sha'anin siyasa, kuma lalle a samar da wasu manufofi da su dinga tafikar da wa'annan jam'iyyu, sannan a gyara tsarin kundin tafikar da wa'annan jam'iyyu, a rage rigingimu da siyasa ta a mutu ko a rai da yake faruwa a lokutan zaɓe, da yadda ake amfani da ƙarfin incumbency power, ƙarfin ikon jam'iyyar da ke mulki wajen wato yin magudin zaɓe.
Comrade Umar Hamisu Kofar Na Isa kenan, shugaban ƙungiyar SEDSAC a nan Kano. Gefe guda ma dai wasu masanan sun bayyana cewar har yanzu Najeriya ba ta haifi shugabanni masu hangen nesa da za su iya fitar da ƙasar daga matsalolin da suka jefa talakan Najeriya a ciki ba. Sun ce saɓanin da ake da su yanzu sun gaza kawo roman demokuraɗiyya da zai inganta rayuwar 'yan Najeriya. A cewar Farfesa Gali Sharif, malami a Jami'ar Abuja, akwai hanyoyin siyasa da ya kamata gwamnati ta bi domin gyara tsari da zai sa talakawan Najeriya su riƙa ganin shugabanni na ƙoƙarin kawo sauƙi a rayuwa. Farfesan ya kuma jaddada cewar siyasar Najeriya da farfado da tattalin arziki da harkokin ilimi na buƙatar juyin juya hali na gaskiya, wanda idan aka yi shi zai sa ƙasar ta murmure daga matsalolin tattalin arziki da kuma zamantakewa na yau da kullum.
Har yanzu ƙasarmu Najeriya ba ta haifi ɗa mai ido ba. Muna nan dai muna jira ɗan nan da aka haifa idan nashi su buɗe warwar kowa ya gani, sannan kuma kowa ya ji a jikin shi cewa ya ga ɗa mai idon. To a lokacin ne za mu ce to siyasan mu ta haifar da ɗa mai ido ko kuma ta haifi ɗa mai ido, lokacin da 'yan Najeriya akasarinsu, dan demokaradiyya ko kuma siyasa ta demokaradiyya dama cewa ake yi ta canza ainihin rayuwar al'umma. Sannan kuma rayuwar al'umman nan bature sai ce majority, ma'ana akasarin al'umma. To yau akasarin ɗan Najeriya, ko a gabashin Najeriya ko yammacin Najeriya ko Najeriya ta tsakiya ko Najeriya ta ainihin kudu maso kudu ko kudu maso gabas ko kudu maso yamma, Duk inda ka shiga akasarin Najeriya kuka suke yi, ma'ana roman demokradiyya bai shafe su ba, ko kuma suna zaune suna tsaye wannan roman ya wuce, ko kuma an watsa ya ɗan fantsala, ya fantsama, ya ɗan taɓa su kaɗan kamar wani ɗigo haka, amma dai roman na demokradiyya ba su sha shi ba har yanzu. Saboda haka akwai abubuwa da dama da za a gyara. Shi yasa a siyasance ake son hamayya, ma'ana jam'iyyu na hamayya. To akwai jam'iyyu waɗanda suke ƙanana ne, waɗanda ba su isa su samar da ƙarfi na hamayya a siyasance ba. To amma wannan ainihin jam'iyya ta haɗaka da aka kawo ta yanzu, to kaga ta cika jam'iyya ta hamayya. Sannan kuma amfanin hamayya a siyasa shine a sa ita gwamnati mai ci ta haifar da ɗa mai idon. Kai ko lokacin me ake kira naƙuda bai zo ba na waɗannan ta haifar da shi wannan ɗa mai ido. Saboda menene? 'Yan ƙasa su ji daɗi. Idan ba ku yi ba kuwa, mutane sai su karkatar da akalar ainihin siyasar su kaɗa wa ainihin jam'iyya ta hamayya siyasa da zummar cewa za su samu gyara, sannan kuma za su samu wannan romo na siyasa.
Farfesa Gali Sharif kenan, malami a Jami'ar Abuja da ke tarayyar Najeriya. Wasu masu sharhi na ganin akwai alamun rashin haɗin kai da rikice-rikicen cikin gida tsakanin manyan jam'iyyun adawan, abin da ka iya hana su tunkarar gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ƙarfin gaske, wanda za su iya kai ga gwamnatin kushewa a shekarar 2027. A cewar wasu, wannan yanayi na iya jefa jam'iyyun wankin hula ya kai su dare. Daren da ba za su samu damar hamɓarar da gwamnatin APC ba idan ba su shirya tun da wuri ba. Sai dai kuma gefe guda jam'iyyar PDP ta ce wancan zance ba haka ba ne, domin kuwa ta kaddamar da kwamitin mambobi 44 da zai duba batun rabon mukaman shugabancin jam'iyyar yayin da ake shirin taron zaɓen shugabanni na ƙasa a ranar 15 da 16 ga watan Nuwamba na wannan shekara. An bayyana cewar wannan kwamiti zai taka muhimmiyar rawa wajen tsara makomar jam'iyyar PDP a nan gaba. Mukaddashin shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa, Ambasada Umar Damagun, ya ce kwamitin wanda gwamnan jihar Bayelsa Douye Diri ke jagoranta zai tabbatar da adalci na gaskiya wajen rabon mukaman kwamitin zartarwa na ƙasa. Ya ƙara da cewar shawarar da kwamitin zai fitar ba wai kawai za ta ayyana wanda zai riƙe mukamin jam'iyya ba, har ma za ta iya zamar alamar yankin da zai samu tikitin takarar shugabancin ƙasa daga jam'iyyar PDP a 2027. Bugu da ƙari, Damagun ya buƙaci kowa da kowa a jam'iyyar, musamman waɗanda suke riƙe da mukaman gwamnatin tarayya ƙarƙashin jam'iyyar APC, da su tabbatar sun nuna cikakken goyon baya da biyayya ga jam'iyyar PDP gudun hukuncin da zai iya zuwa nan gaba. Wannan kira ya fi karkata ga tsohon gwamnan jihar Rivers kuma ministan Abuja Nyesom Wike, wanda ake zargin yana da tasiri amma yana aiki ne ƙarƙashin gwamnatin jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya. Ana kallon wannan kwamitin a matsayin wani mataki na gyara gida da kuma kwance rigiza don sake sabon shiri. Lamari ne dai da ya kai mu gabar ga wasu jigajigan jam'iyyar PDP ficewa daga jam'iyyar, ganin yadda Wike ya taka rawa wajen lalata tsarin PDP, inda ma suka kafa tafiyar ADC wadda ta hada da wasu jigajigan APC irin su Malam Nasiru El Rufa'i da Peter Obi daga Labour Party, sai kuma Atiku Abubakar daga jam'iyyar PDP. Cikin wata tattaunawa da ne da tsohon ɗan takarar gwamnan Kano Ibrahim Al-Amin Little, makusancin Atiku Abubakar, ya ce PDP da wasu jam'iyyun sun zama 'yan amshin shatan APC da gwamnatin Tinubu, shi yasa suka ɗauki matakin ficewa zuwa ADC don ceto Najeriya.
Na farko dai akwai shugabanni na jam'iyya. Shi Wazirin Adamawa yana cikin board of trustees ne, ba ma shi ne chairman na board of trustees ba, yana dai cikin su. Sannan akwai shugabannin jam'iyya da aka zaɓa da su gwamnonin. To amma su ne suke da matsala, saboda lokacin shi da yake da iko, yana da madafan iko, ai hakan bata faru ba. Amma daga baya abin da ya faru shine jam'iyyun ne, shugabanninta na ƙasa da na jihohi da na kusan ko'ina, a san abin duniya ya zama na cewa suka kwaɗaita don samun wani abun kalaci daga wurin gwamnati mai ci, suka mai da hankalinsu suka zama yaran gwamnati mai ci. Ya zama na cewa Tunda mutane ne daman ba wai ƙwararru ba, mutane ne kawai yaran wasu ne aka saka, ba wai zaɓe ma aka yi na kirki suka shiga ba. Sai ya zama an samu matsala, kawai aka ɗan watsa musu wani abu za su bi, sannan kuma ba su ma ba su sanya za a yi ba. Ai kullum ina faɗa magana ce guda ɗaya, ai sakamako kake kallo. Lokacin su da suke can suke da madafan iko, ai ba a samu wannan matsalar ba. So ba yadda za a yi a lokacin mutum shi komai ya tafi daidai, sai bayan ya sauka kuma wasu ne suka ɗauki ragamar jagoranci kuma sai a ɗora masa laifi. Wannan ba haka bane magana gaskiya. Yanzu mun wayi gari cewa gwamna da aka zaɓe shi a jam'iyya ta PDP ya fito ya ce yana mara shugaban ƙasa baya, ba abin da aka ce masa. An zo an wayi gari cewa wani yana jam'iyya kuma an ba shi minista, kamar ministan abin nan na FCT Wike, ya zo ya ce jam'iyyar nan bata isa ma ta tsaye da ɗan takara daga arewa ba. Yana wa ya ce zai supporting din, zai marawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu baya, ba wanda ya taɓa kiransu ya ja musu kunne ko ya hukunta su. To wannan wata irin jam'iyya ce ta hamayya? Za ka samu cewa kullum ja baya take ja. Kuma a yanzu maganar da muke shine akwai gwamna mai ci na Rivers, gwamnatin tarayya da sa hannun shi minista Wike, wanda shi dan jam'iyyar PDP ne, ya sa shugaban ƙasa ya tsayar da shi na wucin gadi, wanda wannan ma is unconstitutional. Amma ka taba jin wani shugaba a jam'iyya ya ce ma ba daidai ba?
Alhaji Ibrahim Al'amin Little kenan, jigo a siyasar jam'iyyar ADC jihar Kano. A ranar Asabar ne dai ake shirin gudanar da zaɓen cike gurbi a yankin ƙananan hukumomin Bagwai da Shanono da kuma Gari da Tsanyawa na ɗan majalisar jiha. Zaben da ke ɗaukar hankalin 'yan siyasar APC da kuma jam'iyya mai mulki a jihar Kano ta NNPP. Bayan gudanar da taron yakin neman zaɓe na jam'iyyun guda biyu, an ji yadda ɓangarorin ke jifan junansu da kalamai na shirin shiga wancan zaɓe, wanda wasu ke ganin waɗancan kalamai na iya kawo tunziri da kuma rashin zaman lafiya yayin gudanar da waɗancan zaɓuka. Sai dai kuma shugaban hukumar zaɓe ta jihar Kano INEC, Ambasada Zango Abdulsamad Abdu, ya ce babban ƙalubalen da suke fuskanta shine matsalar tsaro. Ya ce an samu rahotannin 'yan jam'iyyu daban-daban ɗauke da makamai suna tsoratar da jama'a domin hana su fitowa kaɗa ƙuri'u. Ya ce suna son ganin an kare mutuncin wannan zaɓe cikin lumana, amma kuma jam'iyyan da 'yan siyasa na neman mayar da hannun agogo baya kan yadda suke ɗaukar hanyar lalata shirinsu. A cewar Ambasada Abdul, tuni hukumar ta raba kayan zaɓe a dukkanin ƙananan hukumomi waɗanda za a gudanar da wancan zaɓe.
Don mun samu, ai na bayani na ce ɗan damuwa da ake ta samu tun kafin mu je. Ɗan ta'adda, mutane na yawo da gora da makamai da su mai a wuraren da ake abin nan. So wannan wani abu ne mai damuwa, ba wai kawai da kowa. Tunda wannan abu ne shi zai sa ma masu son su kada ƙuri'a sai su ce, a to tunda abin haka ne bari mutum ya zaman shi. To amma jami'an tsaro na ɗaukar matakai tsatsaura a yadda muke magana nan, suna ta ƙoƙari su je su tabbatar da waɗannan 'yan ta'adda ba a bar su suka falma jama'a ba ko suka nemi su hana wannan abu. So ana ɗaukan matakai kuma za a ci gaba da abin har lokacin da za a buɗe wannan mazaɓu gobe da safe. Mu a wajenmu alkawari ne muka yi, kuma ba alkawarin da muka yi kamar aiki ne da muka ɗaukan kanmu muka yi rantsuwa. So ba wai muna yi ma wani bashi wani awa, wannan matakai ne na mu kanmu mu kare mutuncinmu. So a dai wajen munan ma'aikatan zaɓe da komi da ma'aikata na da komi, mun dan alkawarin nan za mu kare mutuncin wannan zaɓe. Za mu hita ƙuri'a, mutanen da duk 'yan siyasa sun zo sun ga kayan aikin, mun nuna masu ga yanda su aka yi lodi, sun ma da su aka raka kayan. Gobe ma za a je matsaba a buɗe su gani, ita ma na'ura a kunna su gani. So wannan muna so ne mu jaddada don jama'a su tabbatar su yadda da mu. Wannan yaddar ita ke ƙarfafa gwiwa, ita ke kuma ba su sanin cewa 'yancin suna hannunsu, wanda suka zaɓa shi za a tabbatar. To ina ma jama'a wannan alkawari, da mu riƙe mutuncin wannan zaɓen.
Ambasada Abdu Zango kenan, babban kwamishinan hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC a jihar Kano. To mu shiga wasu al'amuran siyasar, inda za mu fara da jin wani taron mawallafan APC da suka gudanar domin tabbatar da haɗin kai da tsarin da za su nuna suna nan tare da jagoran jam'iyyar APC jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Kuma jim kaɗan bayan kammala wancan zama, Jamilu Darmanawa ya bayyana yadda wancan zama ya wakana, kuma ya ƙara da cewar suna nan daram tare da jam'iyyar APC jihar Kano.
Mun haɗa goyon bayanmu na mawallafa na jam'iyyar APC na Kano gaba ɗaya Amma wakilci muka kirawo, ba a tare gaba ɗaya ba. Akwai babban taro da zami da kowane mawallafi zai zo, zai gwangwaje, buɗe basirarsa, ya waƙa mai kyau wadda za a ci duniya ta san muna tare da Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Don mu kiwon gidan Ganduje fa ba rama. Ɗan jarida, kalle ni kaga ko inda ruwa zai kwanta ka faɗa ta babu. An yi gwamnati an gama, kai tun ana gwamnati ake bamu allowance, har yau an yi gwamnati an gama ba a daina ɗauka ana bamu ba.
Yanzu dai kuna so ku bayyana wa duniya cewa ba kuna tare da jam'iyyar APC ba ne, kuna tare da Ganduje kenan.
To yan jarida, ni yanzu na ce da iya Ganduje nake tare, na yi laifi? Kin ganni fa, kalle ni hayin da nake fa, haka 'ya'yana suke, haka matana suke. Duk kallon mawallafan mu, shekara nawa ba gwamnati, wa kika ga ya rami ko wa kika ga ya canja? Duk muna iya riƙe kanmu. Shi ai kiwon Ganduje haka yake, kuma duk ɗan Gandujen kika kalle za ki ga mai abin yi. Kowane ɗan jam'iyya ƙofar mu abu da take, in ka yadda da ra'ayin mu, ka yadda da shugabancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ka zo mu jona mu tafi tare da kai. Ai mu kullun neman ƙari muke, ba raguwa muke nema ba.
To idan aka waye gari Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya fice daga jam'iyyar APC fa, za ku mara masa baya?
Ai ni kan Ya fita ma na fita. Allah ya taimake ki, 'yar jarida. Ai mu fushinsa duka ne mu a gunmu.
A gabar da Jamilu Darmanawa ya kammala jawabansa, muka karɓi bakuncin Adda'ullahi Baba News ke cewar akwai ƙungiyar dattawa ta Kano ta Arewa da masu riƙe da sarautun gargajiya sun kai wata ziyara wajen Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kuma ya haɗa su da Sanata Barau don nema wa Farfesa Muktar Muhammad Namadi da Ahmad Tijjani Abdullahi mukami a gwamnatin tarayya. Inda Baba News ya ce ya zo ne domin yin tasani ga Sanata Barau dangane da wancan alkawari.
Tuni da muke maka na ƙungiyar dattawan Kano ta Arewa da masu riƙe da sarautar gargajiya na yankin Kano ta Arewa da suka kawo maka ziyarar girmamawa har garin Abuja tare da neman alfarma dangane da baima Profesa Muhammad Mukhtar Namadi da Ahmad Tijjani Abdullahi mukamai a gwamnatin tarayya da mun ka shiga ka fita don ganin sun samu mukami a cikin wannan gwamnatin Malam Ahmadu Tinubu, domin duba da yadda suke hidimta ma al'umma da kuma yanda za su ƙara ma tafiyar ka kaimi a cikin birni da ƙauyen jihar Kano. Don haka muna tunatar da mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya, yanda kake yin abubuwan raya ƙasa da aikin gina ɗan adam da aikin kyautata ma 'yan jam'iyya, lallai ka duba wannan roƙo da ƙungiyar dattawan Arewa da masu riƙe da sarautar gargajiya na yankin Kano ta Arewa dangane da a samu ka shiga ka fita don ganin an ɗauko Professor Muhammad Mukhtar Namadi tare da Ahmad Tijjani Abdullahi an sama musu makoma a gwamnatin Malam Ahmadu Tinubu, domin wannan in aka yi musu wannan abin, billahi la ila illa successful, mai girma Malam Ahmadu Tinubu zai mai mulkin Najeriya. Jam'iyyar APC za ta ƙara ƙaimi domin ganin cewa wa'annan bayan Allah mutane ne wa'anda suka san mutuncin al'umma, wanda burin su inganta rayuwar al'umma. Kai kuma mai girma Sanata Barau Maliya, kowa ya san kana yin siyasa don mafita al'umma ba don mafita kanka ba. To muna tunatar da kai, mai girma Sanata Barau Maliya, mun tabbatar da cewa abubuwa ne suka sha kanka ne, shi yasa muke ganin uwa ka manta da wannan alfarmar da waɗannan bayan Allah suka zo. To muna tunatar da kai.
Sai dai Abdullahi Baba News na wannan kira ne lokacin da muka karɓi bakuncin Abdulaziz Mai Juli Sheka, ya zo mayar da martani ga mutanen Sanata Barau da ya ce sanatan baya taimakawa waɗanda suka wahalta masa.
Ni ban taɓa ganin ma mutum wanda bai san kansa ba irin wannan mutum, domin in ka kalli Ibrahim Gwabso ɗin nan, in ka jona man ruwa leda 9 sai ta shanye ta a jikinsa. Kana ganin sa a jigace, a wahale, ka rasa wannan sanatan ba zai taimake shi ba. Kuma a igiyar zato ake ɗora shi, amma har yau ya ki sauka daga igiyar zato. Ka ce Kano ba Ningi bace, ita kuma Idda ba Kano bace, domin Iddan nan a Neja take. Sannan in ka ɗauka akwai wani gida, gidan mare da ƙuli-ƙuli a Tarauni, shi wannan gidan a ina aka samo shi?
Amma me yasa kuke wannan bankaɗe bankaɗe bayan kuna jam'iyya ɗaya kuma tsari guda ɗaya?
To ai suna magana wai Dr. Abdullahi Umar Ganduje 2019 sai da ya je ya ɗau ɗakin a gama, sai da ya shiga cikin yara. To shi kuma wannan sanatan akan bukatarsa ya yadda a je a ɗebo masa 'yan TikTok, 'yan nanaye, 'yan Kannywood a tasha su je su wanke shi. Ibrahim Gwabso, ina so ka gane ni da kai ka gaya min sanatan nan ba zai taimake ku ba, ba zai taimake mu ba, amma wai yau kai ne saboda ɗan wani ta'ammani har kake zuwa kake kare wannan sanatan wanda bai amfanar ba kuma bai da amfani.
Amma idan ba shi da amfani, ta yaya al'umma suka zaɓe shi, kuma al'ummar yankin Kano ta Arewa suka ce ba a taɓa yin sanata da yake sauke nauyi kamar sa ba?
To Kano ta Arewa ka sace a cikin waɗanda suke da population ɗin da suka san kansu.
Kar manta fa, Kano ta Arewa ne ita ce fa gatan jam'iyyar APC a halin.
Ai Kano Central a nan ƙuri'a take da Kano ta Kudu. Kar ka manta Abdurrahman Kawu Sumaila yanzu yana APC, sannan Turaki Rano yana APC, Sanata Barau ko ya zauna APC ko kar ya zauna APC, mu mun san 2027.
In Allah da in an ba Dr. Nasiru Yusuf Gawuna takara, mun ci zaɓe.
Ta yaya za ku ci zaɓe Dr. Nasiru Yusuf Gawunan da aka ce shi ma bai iya cin mazaɓarsa ba?
Ai Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da kake gani, abin da yasa ba zai iya cin mazaɓarsa ba, akwai dalilai da yawa.
Menene dalilan?
Dalilanmu shine antifati ce ta je ta yi yawa, kuma burbushin yaran Barau ɗin nan su suka je suka shiga Nasara wannan domin su zubar wa Nasiru Gawuna kima. Don haka mun gano su, kuma 2027 in Allah yadda za mu gyara wannan matsalolin namu.
Wanda da kalamansa za mu ja labulan shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar, Aliyu Safiyan Alhassan, nake cewa Allah subhanahu wata'ala ya sami hutun ƙarshen mako lafiya.